Alheri da kake nema, to akwai hanyoyi da Musulunci ya tsara ne yadda ake neman taimakon Allah a samu.
Assalamu alaikum ‘yan uwa mata, wannan shiri na Mata a Musulunci zai kawo muku haske da ilimi na addinin Musulunci daga Ƙur'ani mai girma zuwa sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin salo mai sauƙi da fahimta, tare da shawarwari da za su ƙarfafa mu su kuma taimaka mana a rayuwarmu ta yau da kullum, daga gida zuwa tarbiyya, al'umma da kuma zamantakewa ta yau da kullum.
Ki zama mai ɗabi'u da halayen ƙwarai, mai gaskiya, mai amana, mai tausayi, mai taimako, mai kyakkyawar zato ga al'umma.
Sai mu bi abubuwan da Allah ya ce.
Kimanin mata 224 suka amfana da shirin horo domin dogaro da kai ta fasahar aikin gona. Ƙungiyar mata 'yan jarida haɗin gwiwa da wata ƙungiya mai zaman kanta a jihar Sokoto za su ba da horo don magance cin zarafin jinsi. Assalamu alaikum masu kallon, barkakku da yamma, barkakku da kasancewa da mu a labaran NTA Sokoto. Yau muna 14 ga watan Jumada Ula na shekara ta 1447 bayan hijirar fiyayyen talikai, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya yi daidai da 4 ga watan Nuwamba na shekara ta 2025. Kuna iya kasancewa da waɗannan labaran kai tsaye a sashenmu na sada zumunta, wato Facebook at NTA Sokoto News Update, ko kuma a rumbun adana hotuna masu motsi na YouTube, wato a YouTube at NTA Sokoto Live Stream. Sunana Ɗahiru Suleiman Danchadi ɗauke da fassarar labaran. Aikin sabunta babbar asibitin ta garin Kebbi aiki ne da ke tafiya, ganin kuma zai kasance na zamani domin magance matsalolin kiwon lafiya da ake fama da su a wannan zamani a jihar Sokoto. Kwamishinan ma'aikatar kiwon lafiya ta jihar Sokoto, Dr. Faruku Usman Abubakar ne ya bayyana haka a yayin da yake dudduba aikin da ke gudana a babbar asibitin da aikin ya kai kimanin kashi 95 na kammalawa. Kwamishinan ya yi kira ga waɗanda za su amfana da wannan aikin da su ɗauki aikin tamkar na kansu domin kaucewa ɓarnatawa. Za mu kawo muku cikamakin wannan rahoton a labarunmu na gaba. A wani yanayi na nuna alhini da rashin gamsuwa da yanayin karuwar matsalar cin zarafin jinsi, ƙungiyar 'yan jarida mata ta jihar Sokoto haɗin gwiwa da wata ƙungiya mai zaman kanta da ke ilmantarwa tare da faɗakar da al'umma akan kula da cin zarafin jinsi, wato GEI, sun tashi tsaye domin faɗakar da mata 'yan jarida a jihar Sokoto. Shirin ya haɗa da ɗalibai masu koyon aikin jarida da kuma 'yan jarida masu tasowa. Wakiliyarmu Safiya Abdullahi na ɗauke da cikin rahoton.
Zarafin jinsi ba matsalar mata kaɗai ba ce, matsalar al'umma ce da ke lalata iyalai tare da hana ci gaban al'umma. A bisa wannan dalili ne ƙungiyar 'yan jarida mata a Sokoto suka ɗauki alwashin amfani da kafafen yaɗa labarai domin yaƙar wannan mummunar ɗabi'a. An bayyana wannan ƙuduri ne a yayin taron horo na rana ɗaya da aka shirya don inganta dabarun bayar da rahotanni kan cin zarafin jinsi cikin tsari da ladabi.
Masu gabatar da jawabi a taron sun jaddada muhimmancin bin ƙa'idojin aikin jarida da manufofin yaɗa labarai wajen tsara ra'ayoyin jama'a.
Ka da mu jami'an gwamnati da ƙungiyoyi masu zaman kansu, ya zama dole ga kowa da kowa ya zo a haɗa kai waje ɗaya domin a yaƙi wannan ɗabi'a. Addinin Musulunci kai ne ya yi alwadai ga wannan ɗabi'a.
Sun kuma buƙaci 'yan jarida da su yi amfani da aikinsu wajen tallata adalcin jinsi da kare mata da 'yan mata daga cin zarafi. Mai shirya taron ta bayyana damuwarta kan ƙaruwar da ake samu na fyaɗe, auren dole da cin zarafi cikin gida, tare da ƙaddamar da kamfe mai taken "Na bayar da muryata don yaƙi da cin zarafin jinsi." Shirin ya haɗa da wayar da kai a cikin al'umma, ziyartar makarantu da kuma kafa ofisoshin taimako a wasu cibiyoyin lafiya don bayar da shawara da taimakon shari'a ga waɗanda abin ya shafa. Mai ba gwamna shawara kan harkokin yanar gizo, Malam Sani Umar, ya yaba da wannan ƙoƙarin tare da tabbatar da ƙudurin gwamnati na aiwatar da dokokin da ke kare masu rauni a cikin al'umma. Mataimakiyar shugabar ta yanki, Hajiya Rabi Muhammad Gwadabawa, ta ƙungiyar 'yan jarida mata wato NAWOJ, da shugaban ƙungiyar 'yan jarida a jihar Sokoto wato NUJ, Usman Muhammad Benji, sun jaddada muhimmancin rawar da kafafen yada labarai ke takawa wajen gyara labaran cin zarafin jinsi.
Ba kuma kaɗai in koya ba, nima idan na koya ina da buri in je nima in koyar da wasu 'yan uwana matasa 'yan jarida akan yadda za su yi dinga ɗauko labarai, sahihan labarai, ingantattun labarai akan abin da ya shafi cin zarafin 'ya'ya mata.
Taron dai ya ƙunshi ƙaddamar da muɗali'a, faɗakarwa tsakanin jama'a da kuma kira ga mahalarta da su riƙa wallafa rahotanni da za su ƙara ƙarfafa yaƙi da cin zarafin jinsi. Daga Sokoto, Safiya Abdullahi, labarun NTA.
Gaishe ki, Safiya Abdullahi. Domin ganin sun yaba tare da taimakawa shirin matar shugaban ƙasa Oluremi Tinubu na farfado da muradun 'yan Najeriya mata masu ɗimbin yawa a Sokoto sun samu amfana da kayan yin ayyuka na dubarun aikin gona domin samun noma a gidajensu, domin samun hanyoyin dogaro da kai tare da bunƙasa samar da abinci da tattalin arziki. Shi dai wannan shiri na da manufar bunƙasa ɓangarorin mata domin su ma su samu hanyoyin ba da tasu gudunmawa ga bunƙasa fannin aikin gona da kuma tattalin arzikin Najeriya. Wakilinmu Nuruddin Abdullahi Adili na ɗauke da cikin rahoton.
Mata 224 ne dai aka koya ma wannan noman na cikin gida wanda ake kira Small Home Farmers Development Initiative domin ci gaban jihar Sokoto. A wurin wannan horarwar, wato an nuna musu hanyoyin da za su noma dankalin Turawa da sauran wasu abubuwa ta hanyar zamani. Sa'an za su yi amfani da buhuwa ko kuma jikan leda. Sa'annan suna buƙatar ɗan wuri kaɗan, amma kuma a samu albarkar noma sosai. Wasu daga cikin wato waɗanda aka horar sun bayyana cewa sun ilmantu sosai, sa'annan za su yi amfani da wannan damar domin su zamo masu dogaro da kansu da taimaka ma iyalansu.
Kowace mace ya kamata a ce ta koyi wannan noman saboda ta rage duba da yanayin da ake ciki ma yanzu. Idan kika koyi wannan noman, to za ki ƙoƙari ki rage kuɗin da ake kashewa ma a cikin gida.
Taro ne wanda ya buɗe fuska abubuwan da ke tafiya kuma wanda ya waye mana kai.
Zan koma gida in amfani da shi saboda in taimaka ma kaina, in taimaka ma iyayena, sannan in zama self reliant. Hanyar samun kuɗi ne sosai kuma zai taimaka ma al'umma gaba ɗaya.
Wato manuwar wannan horarwar dai ita ce na ganin an samo ma mata hanyoyin da za su samu abin kore ma bakinsu kuda, sa'annan kuma da nuna musu matsayinsu da kuma ƙara samun tattalin arziki ta hanyar noma domin ci gaban jihar Sokoto da ma ƙasa baki ɗaya.
Muna koya ma mata da samari da 'yan mata yadda za su taimaki kansu da kansu, su noma abin da za su ci daga cikin gida. Idan yabanya ta yi kyau, sai kuma a ɗauka a fara siyarwa, sai kuma a dinga dawowa da arziki cikin gida.
Sakkwatawa duk su dawo home garden ɗin gana cikin gida, yana da kyau. Noman gana zamani na buhu Ya kamata a amshe shi.
An ƙirƙiro da haka ne domin a samu matan da za su yi amfani da irin wannan dama domin ba da nasu gudunmuwa ta hanyar samun abinci a zamanance, sa'annan da ƙarin samun tattalin arzikin ƙasa baki ɗaya. A wurin wannan bikin dai an ba da ingantaccen iri ga wasu zaɓaɓɓun mata da suka ba da tasu gudunmuwa, sa'annan an ba da takardar shaida ga kowace mace da ta samu zuwa wurin wannan horarwar. Daga Sokoto, Nuruddin Abdullahi Adili, labarun NTA.
To masu kallon mu, ku dakace mu da kasance da wannan saƙon.
Gajere, ina da kwastoman da suna jira a shagona yanzu. Dan la ka maza maza ka sassaka mun giwaye 15, dorina 12.
Alhaji, na ji, ba damuwa.
Hello, kawo mun mahuci biyu yanzu nan. A kawo mun kunu roba biyu maza maza. Haba Gajere, yi sauri mana, kwastoma na ya gaji da jira.
Za mu kawo shi, baka gajiya.
Yauwa, yanzu nan kuwa kira mun masu wasa da wuta.
Kai Alhaji, duk wannan kirare-kiraren da kake, ina fatan ba a kati zaka kashe cinikin yau ba.
A aina, ni na amfani da Glo Talk Master ne fa.
Yi kira kyauta akan Glo Talk Master, yi maganar minti 6 ka samu kyautar minti 6 da ƙarin megabyte 50. Danna *606#. Sabbin kwastomomi za su more kyautar data na 1000 tare da katin kira na 1000.
Glo Unlimited.
Daga shimfiɗa kuma cibiyar daular Usmaniya, Sakkwato, gari mai ɗimbin tarihi, al'adu, kamala da ɗaukaka. Maraba da ku zuwa bikin al'adu na shekara ta 2025 wanda NTA Sokoto tare da ma'aikatar ƙananan hukumomi da harkokin masarautu suka shirya domin nuna kyawawan al'adu na musamman. Muna maraba da jakadun al'adu daga ƙananan hukumomi 23 na jihar Sokoto domin baje kolin kima, ɗabi'u da kyawawan al'adu tsawon kwana 2 a babban birnin jihar Sokoto. Taken biki, ƙarfafa haɗin kai ta hanyar fahimtar bambance-bambancen al'adunmu. Kada ku bari a baku labari, a wannan babban taro za ku shaida shirye-shiryen nishaɗi masu ƙayatarwa, baje kolin kayan noma na musamman da kuma al'adun mazauna birnin jihar Sokoto daga kowane yankin ƙasar nan. Masu gayyata: babban bako na musamman, jagora Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko, shugaban taro Ibrahim Daɗe Adare, kwamishinan ƙananan hukumomi da harkokin masarautu Dallatun Gobir, garkuwan NTA, uban taro mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar CFRMNI, manyan baki Muhammad Mai Gari Dingyadi, ministan kwadago, Bello Muhammad Goronyo, ƙaramin minista ayyuka, da ambasada Sahabi Isa Gada. Babban mai masaukin baki mai girma Dr. Ahmad Aliyu Sokoto FCNA FCIT, gwamnan jihar Sokoto. Mai masaukin baki Salihu Abdulhamid Dambos, babban daraktan gidan talabijin na ƙasa NTA. Ranar 15 zuwa 16 ga watan Nuwamban shekara ta 2025 a harabar gidan talabijin na NTA Sokoto. Kada ku bari a baku labari. Wannan saƙo ne daga gidan talabijin na ƙasa NTA Sokoto.
To madalla. Mata a yankunan karkara a jihar Kebbi a yanzu za su samu cibiyoyin kiwon lafiya a yayin da matar gwamnan jihar ta Kebbi, Hajiya Nafisa Nasiru Idris, ta kaddamar da shirin samar da tallafin gaugawa na kiwon lafiya da sufuri kyauta. Shirin mai suna Resmat domin kyautata yadda ake samun kula ɓangaren haihuwa domin samar da lafiyayyar iyali. Wakiliyarmu Hassana Abubakar Koko ta ba mu labarin cewa wannan shiri wani ɓangare ne na ganin an rage matsalolin da ake samu wajen haihuwa tare da samar da lafiyayyar al'umma a jihar ta Kebbi. Ga rahoton na Hassana.
Shirin wanda aka kaddamar a babbar asibitin garin Argungu ya samar da motocin ɗaukar marasa lafiya guda shidda waɗanda aka sadaukar domin bayar da safarar gaggawa ga mata masu juna biyu da yara masu buƙatar gaggawar kula da lafiya. An tsara shirin ne domin rage mace-macen mata masu juna biyu da ƙananan yara, musamman a tsakanin mata da ke zaune a yankunan da ke da wuyar isarwa.
wato yankunan karkara.
Ina kira gare ku 'yan uwana mata, kamar yadda an kai muku bayani, wa'annan motoci an tanada su ne ba don kowa ba sai don ku. Ku yi ƙoƙari ku rinƙa zuwa asibiti, ku kula da lafiyar ku, kula da lafiyar ƙananan yaranmu da abin da ke cikin cikin ku.
Motocin ɗaukar marasa lafiya za su ba da jigilar gaggawa ga mata masu juna biyu da yara ƙanana kyauta, yayin da ƙungiyar ma'aikatan sufuri ta ƙasa wato NURTW za ta ba da haɗin kai a kan lokaci da tura su don tabbatar da isa ga asibitoci cikin gaggawa a faɗin jihar. Kwamishinan lafiya na jiha Sama'ila Yakubu Augi ya bayyana shirin a matsayin abin yabawa da zai ƙara ƙarfafa harkokin kiwon lafiya a matakin farko.
Muna kira ga dukkan matan da suke da juna biyu waɗanda za su ne za su ci amfanar wannan shiri da cewa idan suka zo asibiti su tuntuɓi likitan da suke gani domin ya ba su namba wadda za a kira idan irin wannan matsaloli sun samu.
A matsayinmu na hukumar lafiya ta duniya, a kullum a shirye muke mu taimaka ma ƙasashe, jihohi da ƙananan hukumomi da al'umma wajen samun ci gaba a wajen bayar da lafiya a matakin farko a al'umma.
Daga ƙarshe an ƙaddamar da motocin ɗaukar marasa lafiya a hukumance da matar gwamnan ta yi. Daga Argungu, jihar Kebbi, Hassana Abubakar Koko, labarun NTA.
Yanzu kuma sai fagen wasanni. A wani ɓangare na ganin ta kyautata hulɗa tare da bunƙasa yanayin al'umma, hukumar gidan talabijin ta ƙasa da ke nan Sokoto, wato NTA Sokoto, ta samar da kayan wasanni daban-daban ga al'ummar da ke motsa jiki a farfajiyar gidan talabijin na ƙasa da ke nan Sokoto, wato NTA Sokoto. Babban mataimakin daraktan na yanki Umar Bakari ne ya hannunta kayan ga shugaban tawagar 'yan wasan. Safiya Abdullahi na ɗauke da cikin rahoton.
Bayar da kayan wasannin na cikin alkawarin da daraktan yankin ya yi wa ƙungiyar wasannin lokacin da suka kai masa ziyarar ban girma bayan da aka kawo shi a nan gidan talabijin ɗin NTA Sokoto. Kayan da aka bayar sun haɗa da ragar ƙwallon volleyball, ragan wasar badminton, ƙwallon ƙafa, ƙwallon volleyball, racket da kuma shuttlecock. Yayin da yake mika kayan, daraktan yankin na gidan talabijin ɗin NTA Sokoto, Umar Bakari, ya ce wannan kyauta na nufin inganta kayan aiki na ƙungiyar tare da ƙarfafa shiga wasannin tsakanin ma'aikata da kuma 'yan wasa. Ya ƙara da cewa wannan matakin na nufin ƙarfafa lafiyar jiki da kuma ƙarfafa dangantaka mai kyau tsakanin 'yan NTA Sokoto da al'ummar da take cikinta.
Ni kana da ma'aikata ga ɗan gudunmawa da ya sauwaka. Sannan kuma daga gefen ma'aikata akwai ɗan fili nan, ko su ɗin ma su riƙa motsa jiki saboda samu lafiyayyun ma'aikata da su kwazo wajen aiki.
Yayin karɓar kayan, kaftin ɗin ƙungiyar ya bayyana godiya ga daraktan yankin bisa cika alkawarin da ya musu tare da tabbatar da cewa za a yi amfani da kayan kamar yadda ya kamata.
Da biya cika alkawari. Da haka muna godiya, muna godiya, kuma a shirye muke ko da yaushe mu ba da gudunmuwa. Muna son wuta saboda wasu in sun je ayyukan gwamnati sun dawo, sukan dawo kila 6, to yamma ta ya su dan huta, suna so bayan mangariba ko bayan isha su zo su buga.
Da wanda zai baka dama kuma kai tunani mai kyau a lokacin da zaka zo ka fuskanci ayyukanka. To gaskiya wannan abu ne mai kyau, mun gode ƙwarai da shi zonal director bisa ga wannan yunkuri da yi wajen farfaɗo da harkokin wasanni.
Wannan mataki na daga cikin hanyoyin da ke ƙarfafa haɗin kai, zumunci da ƙwarewa a harkokin wasanni a tsakanin ma'aikatan hukumar da kuma al'ummar Sokoto baki ɗaya. Daga Sokoto, Safiya Abdullahi, labarun NTA.
To an gaishe ki Safiya Abdullahi. Da wannan rahoto na wasanni muka zo ƙarshen labaran, sai dai a dakace su a cikin harshen Turanci. Ma'asalam, ku kwana lafiya.
124 women in Sokoto receive empowerment through home farming skills to enhance food production and economic independence. NAWOJ and Gender Educator Initiative trained Sokoto female journalists on tackling gender-based violence. Good evening and welcome to NTA Sokoto News. Today is 14th day of Jumada al-Ula, 1447. This is equivalent to 4th November 2025. Remember that you can watch this news live on our social media handle, Facebook at NTA Sokoto News Updates, YouTube at NTA Sokoto Livestream. I am Hawa Abdullahi. The rehabilitation of Kebbe General Hospital will stand the test of time in meeting the contemporary challenges of healthcare delivery in Sokoto State. The Commissioner for Health, Dr. Faruk Umar Abubakar, represented, stated this while on an assignment visit to the ongoing rehabilitation work at the hospital, which has reached 95% completion. He also urged the benefiting committees to take ownership and make good use of the facilities when completed for the benefit of all and sundry. Details of this news will come your way in our subsequent bulletins. Disturbed by the rising case of gender-based violence, the Nigerian Association of Women Journalists, NAWOJ, Sokoto State Chapter, and a non-governmental organization, the Gender Educator Initiative, GEI, are collaborating to sensitize female journalists to strengthen the fight to curb the menace in Sokoto State. The program has the participants, students, and rising journalists in the state. Sophia Abdullahi has more.
Gender-based violence, GBV, is not just a woman's issue, but a societal problem that destroys families and hinders development. Against this backdrop, female journalists in Sokoto have pledged to use their media platforms to fight these societal ills. Their commitment at this one-day capacity-building workshop is focused on ethical reportage of gender-based violence. Resource persons in their separate presentations emphasized the importance of media ethics and policies in shaping public perceptions.
Not tatsuniya that is not the reality, but a story that you tell that people will say.
What are the forms of this domestic violence? We have sexual assault, we have rape, we have FGM, that means female genital mutilation, child marriage, and trafficking.
They urged journalists to use their platforms to promote gender equality and advocate protection of women and girls. The convener, who expresses concern over rising cases of domestic abuse, rape, and forced marriages, also launched the campaign I Lend My Voice to Fight Gender-Based Violence, which include community sensitization, schools outreach, and help desks at selected health facilities to provide counseling and legal aid to survivors. Special Assistant to the Governor on Online Media, Malam Sani Umar, commended the initiative and reaffirmed the government's commitment to enforcing laws that protect the vulnerable groups.
Alone. Media organizations too should endeavor to train their journalists to make them better in order for them to work diligently, to work in the interest of the society. Because
Nigeria Association of Women Journalists Vice President Zone A, Rabi Muhammad Gwadabawa, and Chairman Nigerian Union of Journalists Sokoto State Council, Usman Muhammad Benji, highlighted the vital role of the media in changing harmful gender-based violence narratives.
The essence is for them to be encouraged to have the technical know-how on how to go about reporting issues related to gender-based violence.
So as to join our hands on decks in order to fight the gender-based violence.
Expectations there is to learn the ethical reporting, partner with people and see how we can curb the issues of gender-based violence.
The event featured experience sharing, public lectures, and a call on the participants to produce reports that amplify the fight against GBV. In Sokoto, Sophia Abdullahi, NTA News.
To complement the Renewed Hope Initiative of Nigerian First Lady, Senator Oluremi Tinubu, dozens of women in Sokoto State have been empowered with practical home farming skills to ensure food security, promote economic independence and development of their communities. The initiative is designed to strengthen women's capacity to contribute meaningfully to Nigeria's agricultural transformation in the Renewed Hope era.
Rudin Abdullahi Adeli has more.
224 women participated in the Small Home Farmers Development Initiative training in Sokoto State. The program provides participants with innovative techniques required for the cultivating Irish potato and other crops using bags and sacks, an approach that makes effective use of limited space and resources. Participants say they gain practical knowledge that will help them become self-reliant and improve the well-being of their families.
It's actually an experience that every female should have. It's about home farming, it's about growing cash crops, spices, herbs in your homes, in sacks, which adds value to what we do in the home.
We are quite sure that whenever they are going to come back, the next time they are coming back, inshallah, we'll give them a lot of things that will show that Sokoto State have moved forward.
I'll put it into practice, inshallah.
The focus is to boost productivity, income generation, improving household nutrition, and promoting women's leadership, as well as decision-making in agricultural activities in the country.
Aquatic farming is a new innovation, a new technology where you reduce cost of feeding animal feeds. Example, fish, chicken, and so on. And we have already given the training, as you can see.
We want to make it such that we are even exporting to Nigeria and the rest.
The initiative is expected to serve as a platform to build a network of small-scale women farmers capable of contributing their quota towards achieving food security and agricultural practices that will fast-track socio-economic development of Nigeria. The event reaches its climax with presentation of hybrid seeds to some selected participants and certificate to the all trainees. In Sokoto, Nuruddin Abdullahi Adili, NTA News.
The news continues after this message. Please stay with us.
From the ancient seat of the great Sokoto Caliphate, a land of heritage, honor, and timeless culture. You are warmly invited to the 2025 Sokoto Cultural Festival, proudly hosted by NTA Sokoto in collaboration with the Ministry for Local Government and Chieftaincy Affairs. Cultural envoy from all 23 local government areas will gather for a two-day grand exhibition celebrating identity, history, and the beauty of our diversity. Theme, The Value of Our Differences. Experience thrilling cultural performance, a special cultural heritage exhibition, and the rich tradition of the Sokoto resident communities. Special guest of honor, Senator Aliyu Magatakarda Wamakko, Senator representing Sokoto North Senatorial District, Chairman of the occasion, Ibrahim Dade Adari, Commissioner for Local Government and Chieftaincy Affairs, Sokoto State, Dallatun Gobir, Garkuwan NTA, Royal Father of the Day, His Eminence, the Sultan of Sokoto, Alhaji Muhammad Saad Abubakar, CFR, MNI. Special guests, Muhammad Maigari Dingyadi, Minister for Labor and Employment, Bello Muhammad Goronyo, Minister for State Works, Ambassador Sahabi Isa Gada, Chief Host, His Excellency Dr. Ahmad Ali Sokoto, FCNA, FCIT, Governor of Sokoto. Host, Salihu Abdulhamid Dembos, DG NTA. Date, 15th to 16th of November 2025. Venue, NTA Sokoto premises. Be there. Be an ambassador of culture and tradition. From the Nigerian Television Authority, NTA Sokoto.
Welcome back. Women in rural communities of Kebbi State will now have easier access to healthcare services as the wife of the governor, Hajia Nafisa Nasir Idris, has launched a free rural emergency services and maternal transport program to enhance maternal and child health. Hassan Abubakar Koko reports that the program is part of ongoing effort to reduce maternal and child mortality rates across the states. The report.
The initiative, launched at the General Hospital Argungu, provides six ambulances dedicated to offering free emergency transport for pregnant women and children in need of urgent medical attention. The program is designed to reduce maternal and child mortality, particularly among women living in hard-to-reach communities. The ambulances will provide free emergency transport for pregnant women. The National Union of Road Transport Workers will support timely coordination And deployments to ensure quick access to hospitals across the state.
Ina kira gare ku.
I'm calling on women to take advantage of this program. Please ensure that you come to the hospital whenever the need arises so you can receive proper care. The Commissioner for Health, Samaila Yakubu Augi, describes the initiative as a laudable step that will further strengthen healthcare delivery at the grassroots level.
The initiative is designed to bridge the gap in emergency medical care, particularly in rural areas where access to health services are limited.
Highlights of the event was the official unveiling of the ambulances by the wife of the governor. From Argungu, Kebbi State, Hassan Abubakar Koko, NTA News.
Well, viewers, that's our news package for tonight. Good night and thanks for watching.